Zaman lafiya ya fi zama sarki. Halin da arewa maso yamma ya shiga halin tashin hankali ne da halin kaico, domin kullum sai kaji an ce an sace wane, an kashe wane, an kwashe wa'annan, an kai su daji don neman fansa. Ni yasu yaushe wannan bala'i zai zo ƙarshe arewacin Najeriya? Mutanen arewa sun fusata, sun fara yin unfollow ɗin duk wani fejin gidan jarida wanda baya buga labarin halin da 'yan uwansu suke ciki na kunci da tashin hankali da fargaba da rashin tsaro. Ina 'yan majalisunmu suke? Ina sanatocinmu suke? Ina sarakunan gargajiyarmu suke? Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Manyan arewa, me kuke yi a majalisa ne? Me amfanin zaman ku a majalisar tarayya? Me amfanin zaman ku a majalisoshin jihohi? Don me ba za ku yi ƙungiyar da za ta yaƙi wa'annan 'yan ta'adda ba? Don me ba za ku nuna ɓacin ranku ba? Don me ba za ku sa wa shugaban ƙasa pressure da gwamnoni kan cewa lallai sai sun kawo ƙarshen tsaro a yankinmu na arewacin Najeriya ba? Wannan hali da muke ciki ya kai cewa wasu mutanen ba sa iya kwana a garuruwansu, sai dai in su shiga cikin daji su haƙa rami su kwanta su yi bacci, in safiya ta yi su.